Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A jiya Asabar ne shugabannin ƙasashen Afirka suka sake haɗuwa wani taron ƙungiyar tarayyar Afirka na AU karo na 37 a birnin Addis Ababa. Za ku cewa kuma a Najeriya, mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya bayyana cewa an so kama hanyar samar da zaman lafiya a wasu yankuna, musamman ma arewa maso gabacin ƙasar. Amma da kuma wasu bayanai daga arewacin ƙasar na cewa da dama daga cikin ma'aikatan da suka aiki da rundunar wanzar da zaman lafiya ba a biya su hakkin su ba. Muna ɗauke da wasu labarai a kai.
Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da wannan taro da aka soma na shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙungiyar tarayyar Afirka na AU karo na 37 a birnin Addis Ababa. Daga cikin manyan batutuwa da za a magance su har da tashe-tashen hankula da ke da nasaba da sauye-sauye da ba su dace ba ta fuskar tsarin mulkin ƙasashen nahiyar. A yayin jawabin buɗe taron kolin, Musa Faki Muhammad, shugaban hukumar ta AU, ya zana wasu daga cikin ƙasashen nahiyar da ake ci gaba da fama da rikici da kuma yaƙi, ciki har da Sudan, Libya. Musa Faki ya duba yawaitar sauye-sauye da ba su dace ba tare da duba halin da ake ciki a ɓangaren ƙungiyar ECOWAS, wacce ta raunana a sakamakon janyewar ƙasashen Sahel da suka hada da Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayin wannan taro ya bayyana cewa Najeriya a shirye take ta karɓi shawarwari da kuma bukatu daga Babban Bankin Afirka bisa manufar yarjejeniyar Abuja. Yayin da yake jawabi, shugaban na Najeriya a wannan taro karo na 37 na ƙungiyar tarayyar Afirka a Addis Ababa, shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta haɗa kai da hukumar tarayyar Afirka tare da haɗin gwiwar ƙasashe mambobin ƙungiyar domin tabbatar da ganin an tabbatar da tsaro a nahiyar gabaki ɗaya. Kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, a Najeriya mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, a yayin ganawa tasiri da sanatoci na ƙasar, ya yi tsokaci game da ta'addanci, ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai a ƙasar da kuma ƙoƙarin da gwamnati ke yi na shawo kan wannan lamari. Nuhu Ribadu ya ce ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci a yankin arewa maso gabaci ya haifar da raguwar ayyukan Boko Haram, inda lamarin ya ragu zuwa kashi 8 cikin 100 a cikin watanni 6 suka gabata. Ya ce hakan na nuni da cewa an samu raguwa sosai a irin wannan lamari a lokacin sabuwar gwamnati ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu, wanda ke nuni da matakan tsaro masu inganci ko kuma sauye-sauyen dabarun yaƙi da ta'addanci da ta da ƙayar baya a Najeriya. A Mali, wasu bayanai daga arewacin ƙasar na nuni cewa tun bayan da rundunar wanzar da zaman lafiya ta MINUSMA ta kawo ƙarshen aikinta a ƙasar sama da wata ɗaya da rabi, a hukumance tsofin ma'aikatan MINUSMA na ci gaba da jiran karɓar diya sakamakon rasa ayyukansu. A jiya Asabar ne ƙasar Libya ta gudanar da bikin tunawa da juyin juya halin ranar 17 ga watan Fabrairun shekarar 2011, wanda ya kawo ƙarshen kusan shekaru 45 na mulkin Kanar Gaddafi, tare da gudunmuwar ƙungiyar tsaro ta NATO. Firaminista Abdulhamid Dbeibah ya buƙaci a gudanar da gagarumin biki a birnin Tripoli duk da tsananin adawa da jama'a suka nuna a kai. Abdulhamid Dbeibah ya ɗauki wani kamfanin ƙasar Canada aiki don shirya wannan taro, wanda ke da alhakin kawo fitattu masu fasaha na ƙasashen waje. Sai dai masu zanga-zanga da suka kalubalanci wannan tsari, kama daga matasa, sun gudanar da zanga-zanga a gaban babban dandalin nan da ke birnin Tripoli. A ƙasar Senegal, ƙungiyar Aar Sunu, wacce ke nufi makara zaɓen a ƙasar, bayan samun izinin gudanar da tattaki a jiya, ta bayyana aniyar ta na ci gaba da saka matsin lamba har sai an gudanar da zaɓe a wannan ƙasa. Tattakin ya gudana ne a Dakar da wasu biranen ƙasar na Senegal, inda dubban 'yan ƙasar su kasance ɗauke da alluna da ake iya karanta cewa "Shugaba Macky Sall, ka ƙara wa'adin shugabanci, ka shirya zaɓe, ita ce mafita." Asabar ne Rasha ta sanar da karɓe ikon Avdiivka a gabacin Ukraine. Nasarar da Rasha ta samu na zuwa a wani lokaci da Ukraine ɗin ke ci gaba da neman tallafi da goyon bayan ƙasashen yammacin duniya a wannan yaƙi da take yi da Rasha. Ministan tsaron ƙasar Rasha Sergei Shoigu ya sanar da shugaban Rasha Vladimir Putin game da wannan nasara da kuma mamaye wannan birni na masana'antu, wanda ya kasance kullin kariya mai ƙarfin na soji ga Ukraine, a cewar sanarwar da ma'aikatar fadar shugaban ƙasar ta bayar. Sojojin Ukraine sun sanar a daren Juma'a zuwa Asabar cewa sun janye daga wannan yankin bayan kwashe tsawon watanni ana gwabza kazamin fada. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a jiya Asabar yana mai bayyana aniyarsa ta kai farmaki ta ƙasa zuwa yankin Rafa, yankin da ke kusan Falasina miliyan 1.400. Sanarwar da ke zuwa a wani lokaci da ƙasashe da dama ke ci gaba da yin kira na ganin an cimma tsagaita buɗe wuta. Kazalika, Rafa na ɗaya daga cikin yankunan da ake samun cunkoson jama'a. Ana zargin wani ɗan sandan ƙasar Canada da mika wasu bayanan sirri ga Rwanda.
Mutumin da aka bayyana asalinsa da cewa ɗan ƙasar Rwanda ne, a ƙarshen makon da ya gabata ne 'yan sanda a ƙasar ta Canada suka kama mutumin a jihar Alberta. Ana tuhumarsa da laifuka uku da suka hada da aika da bayanan sirri zuwa wata ƙasar waje. Ana tuhumarsa kuma da laifin karya amana da amfani da kwamfuta ba tare da izini ba.
To masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.